Wannan shine the best scholarship da mutum zai samu a matakin karatu na bachelor's degree ko kuwa master's degree. Brunei Government Darussalam Fully Funded Scholarship. Wannan scholarship tana ba wa ɗalibai opportunities na samun karatun digiri na farko zuwa digiri na biyu a ƙasar Brunei ƙarƙashin fully funded scholarship, wanda ke ɗauke da monthly allowances da ta kai kimanin dala 1,500, wanda a kuɗin Najeriya ta kai naira miliyan 1.900, wanda ake ba wa mutum a matsayin monthly allowances kowane wata. Wannan scholarship na covering na tuition fee, accommodation, flight ticket, health insurance da kuma sauran books allowances. Duk da wannan scholarship tana da high acceptance rate, ma'ana mutane da yawa suke samun wannan scholarship a kowane shekara. Amma sai mutum ya cika ka'idoji ko kuwa requirement and eligibility criteria na wannan scholarship kamin samun wannan scholarship. Don haka cikin wannan video za mu duba waɗannan requirement and eligibility criteria na wannan scholarship da kuma takardun da ake buƙata domin neman wannan scholarship, tare da yadda ake bi step by step a yi applying wannan scholarship. A ƙarshen video zan bayar da 3 practical tips wanda zai kara wa mutum chances na samun wannan scholarship. Don haka mutum yana buƙatar kallon wannan video daga farko zuwa ƙarshe. Da farko, wannan scholarship an buɗe ta ne ga masu neman karatu a matakin digiri na farko ko kuwa digiri na biyu, ma'ana bachelor's degree ko kuwa master's degree, a ɗaya daga cikin top 5 universities na ƙasar Brunei, wanda daga ciki akwai University Brunei Darussalam da kuma University Islam Sultan Sharif da kuma University Technology Brunei. Wannan scholarship is open to all nationalities, ma'ana daga ko'ina mutum zai iya applying wannan scholarship matuƙar ba mazaunin ƙasar Brunei ba. Amma sai ya kasance mutum ya yi karatunsa na baya a harshen Turanci ko Malay ko Arabic. Ga mutanen da ke neman wannan scholarship a matakin karatu na bachelor's degree ko kuwa digiri na farko, sai sun kasance tsakanin shekara 18 zuwa 25. Ga masu neman wannan scholarship a matakin karatu na master's degree ko kuwa digiri na biyu, sai sun kasance tsakanin shekara 18 zuwa 35. Waɗannan su ne age criteria na wannan scholarship application. Ga mutanen da ke applying wannan scholarship amma ba su cike online form completely ba, they are automatically disqualified. Sa'annan mutum ya kasance baya neman wannan scholarship, already yana ƙarƙashin wani scholarship. Wannan scholarship sun bayar da gargaɗi kada mutum ya taho da familinsa a inda yake karatu. Sa'annan kada ya nemi aikin yi wanda za a biya shi kuɗi a inda yake karatu. Sa'annan ya tabbatar ya bar wannan ƙasa bayan ya kammala wannan program nasa ƙarƙashin wannan scholarship. Waɗannan su ne requirement and eligibility criteria na applying wannan scholarship. Idan mutum ya samu wannan scholarship, da farko za su ba shi flight ticket wanda zai ɗauke su daga inda yake zuwa ƙasar Brunei, da kuma flight ticket na komowa gida bayan mutum ya kammala karatunsa. Wannan scholarship yana bayar da kuɗin makaranta ga baki ɗaya da kuma gurin kwana da kuma monthly allowances da kuma health insurance. Waɗannan su ne takardun da ake buƙata domin applying wannan scholarship. Compulsory, ma'ana idan mutum bai da ɗaya daga cikin wannan, chances na samun wannan scholarship is very low. Number one shine school certificate, school testimonial, school transcript, birth certificate, international passport, reference letter akan C1 and C2 form. C1 and C2 form akwai ta cikin official portal na wannan scholarship, wanda mutum zai je ya sauke, ya yi printing, ya kai ga ɗaya daga cikin malamansa ko wanda zai rubuta wannan reference letter, ya cike wannan reference letter, ya aza stamp na gurin aiki da kuma signature da kuma contacts detail. Sai kuma wasu takardu wanda suke da alaka da karatun mutum na boko, su ne ake kira da supporting document, mutum zai saka a cikin wannan scholarship application. Abu na gaba, mutum ya tabbatar duk wani certificate ko kuwa document da zai yi amfani da ita wajen applying wannan scholarship, idan ba da harshen Turanci suke ba, dole sai mutum ya yi translating zuwa harshen Turanci. Sa'an nan mutum ya samar da CTC akan kowane certificate da zai uploading a cikin wannan application portal, abinda ake kira da certified true copies. Yadda ake bi domin samun CTC ko kuwa certified true copy akan kowane document: Da farko mutum zai yi photocopy na original document nasa gabaki ɗaya, sannan zai kai a hukumomin da suke yin aiki na wannan certified true copy, wanda akwai lottery agents da kuma governmental officials. Bayan mutum ya kai a wannan gurare, za su masa wannan stamp akan kowane wannan photocopy na wannan document, indicating they are copied from the original one. Wannan shine abin da ake kira da CTC ko certified true copies. Domin sauƙaƙa ma ɗaliban da ke neman wannan scholarship, agency namu mai suna Hausale Edu Travels tana providing wannan CTC ko certified true copy services. Three steps mutum zai samu certified true copy akan kowane document da yake so. Da farko, koko step number one, mutum zai tura mana scan copy na original document nasa. Sannan step number two, mutum zai biya kuɗin aiki wanda ake kira da service fee. Sa'annan mu za mu fara printing na waɗannan takardu, mu yi masa scan akan duk wannan document da ya turo, sa'annan a yi scan a tura masa. Waɗanda suke son wannan service za su iya tuntuɓa kan wannan WhatsApp number ko kuwa through wannan link na website inda zai kai mutum ya iya booking na wannan service, ya iya turo da takardu through wancan link, ya samu aikinsa a cikin 1 to 3 working days. Ga waɗanda suke neman translation na takardunsu, wannan agency namu mai suna Hausa Edu Travels tana providing wannan translation service. Mutum zai tura mana da scan copy na waɗannan takardun da yake so a yi masa application, ya biya kuɗin aiki da aka fi sani da service fee, mu kuma za mu translating na waɗannan takardu, sai kuma turo masa da copy na waɗannan takardu. Za ku iya tuntuɓa through wannan WhatsApp ko kuwa through link wanda zai kai mutum directly to our website inda mutum zai booking na wannan service. Idan muka komo ga yadda ake applying wannan scholarship na Brunei Darussalam Fully Funded Scholarship, akwai official portal ko website na wannan scholarship. Zan ajiye link a cikin description na wannan video. Bayan mutum ya ziyarci wannan website ko wannan portal, zai samu application form, online application form. A ciki mutum zai cika duk bayanansa na biodata da kuma guraren da zai ɗora waɗannan takardu da muka irga, sannan ya yi selecting na universities da yake so of choice da kuma fannin da zai je ya karata, ma'ana course of study. Bayan mutum ya kammala waɗannan gabaki ɗaya, idan mutum ya yi selecting ɗaya daga cikin waɗannan universities guda biyu, University Brunei Darussalam da kuma University Technology Brunei, idan mutum ya selecting ɗaya daga cikin waɗannan, so dole ne mutum sai ya sake komowa cikin portal ko kuwa website na waɗannan universities ya sake applying. So mutum zai yi application guda biyu kenan, ɗaya cikin application portal na wannan scholarship, ɗaya kuma a cikin application portal na waɗannan universities guda biyu. So idan mutum kuma ya selecting wasu universities wanda ba daga cikin waɗannan guda biyu ba, no need for applying to. Mutum zai yi kawai a cikin wannan official portal wanda zan saka link a cikin description na wannan video. Kamar yadda na yi alkawali, a ƙarshen kowane video na wannan series zan bayar da 3 practical tips wanda zai kara mutum chances na samun wannan scholarship. Idan muka duba tip number 1 a Brunei Darussalam Fully Funded Scholarship Application, akwai University Brunei Darussalam, akwai University Technology Brunei. Waɗannan universities guda biyu, they are highly competitive. Akwai competition da yawa wajen neman shiga waɗannan universities. Don haka idan mutum yana neman scholarship, yana applying waɗannan universities, ya kasance yana da high profile da kuma extracurricular activities da yawa. Idan mutum bai da ita, to tip number one, shawara ko kuwa abun da zai sa kai samu nasarar samun wannan scholarship, kada ka yi applying waɗannan universities guda biyu. Samu ɗaya daga cikin universities guda biyar waɗanda aka saka cikin wannan portal ka yi applying. Tip number two, curricular activity involvement. Ka yi showcasing na variation of curricular activities a cikin CV naka. Ya zama akwai wasu abubuwa bayan wannan formal karatu da ka yi na secondary school ko kuwa na bachelor's degree. Kamar misali club joining da kuma wasu abubuwa wanda zai kara wa CV mutum kima ko kuwa weight. Wannan yana daga cikin tasiri na samuwar wannan scholarship da kuma rashin samuwar wannan scholarship. Da kuma bayan mutum ya tara waɗannan extracurricular activities, ya kasance certificate na waɗannan curricular activities kamar award, programs da ya yi joining wanda aka ba sa na completion of the program, ya tara duk waɗannan certificate ya saka su a inda ake uploading na supporting document. Wannan shine tip number two.
Sai kuma tip number 3, last tip kenan, mutum ya kasance ya yi obtaining na wannan reference letter nasa daga ɗaya daga cikin malaman da suka karanta da shi, ko kuwa ɗaya daga cikin staff na makarantar da ya yi wannan karatu na baya. So sai ya samu wannan reference letter na C1 da kuma C2. A jikin wannan reference letter ɗin, dole mutum ya kasance ya samu signature na wannan malami da kuma email address na wannan malami, lambar wayarsa da kuma stamp na wannan makaranta. Wannan shine abin da ake kira da quality reference letter akan wannan C1 da kuma C2 forms. Wannan three practical tips za su taimaka wa mutum ƙwarai da gaske wajen kara chances na samuwar wannan scholarship. So wannan shine in detail bayanai game da Brunei Darussalam Fully Funded Scholarship. Kada ku manta, wannan na ɗaya daga cikin scholarships guda 12 wanda suke da high acceptance rate, wanda idan mutum ya cika requirement and eligibility criteria, ya yi applying na waɗannan tips, zai samu chances na samu wannan scholarship. Kada ku manta checking na sauran waɗannan video wanda muka yi kan kowane ɗaya daga cikin waɗannan scholarships guda 12 da kuma tips wanda zai kara mutum chances na samun wannan scholarship. Kada ku manta subscribing na wannan channel domin samun study abroad update da kuma tips wanda zai ba mutum nasarar samun scholarship abroad. Domin samun full support wajen neman wannan scholarship ko wasu scholarship da ba wannan ba, a cikin agency namu muna da one-on-one scholarship mentorship service wanda ke jagorantar ɗalibai wajen neman scholarship ko kuwa universities a ƙasashen waje. Wannan scholarship mentorship service, mutum zai yi enrolling ta hanyar mana magana a cikin WhatsApp contact wanda zan aje a cikin video description. Ga mutanen da suke son a cike musu wannan scholarship, step uku mutum zai bi domin samun application nasa turawa agency. Step number one, mutum zai selecting scholarship da yake so a yi masa application. Step number two, zai biya kuɗin aiki da muke kira da service fee. Sannan step number three, mutum zai tura mana da takardunsa. Mu kuma za mu yi handling na application na wannan scholarship daga farko zuwa ƙarshe. Za mu turo masa da confirmation na completion bayan an gama wannan aiki. Akwai advantages na samun essay writings da kuma samun guidance na visa idan mutum ya samu wannan scholarship. Masu neman waɗannan service za su iya tuntuɓa through wannan lambar waya wanda ke ƙarƙashin wannan video description ko kuwa kan wannan screen.